Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman musulmi, zuwa sallar idi da ibadoji na ranar idi abubuwa ne masu fa'ida ƙwarai da gaske a cikin addinin Musulunci. Da farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana mu al'umman musulmi muna da idi guda uku. Akwai idi na babbar sallah, akwai idi na ƙaramar sallah, akwai idi na juma'a juma'a da sati. Wannan ƙaramar sallah da muke tunkara da za mu ibadoji da sallar idi a cikinta, ɗaya ce cikin idoji na addinin Musulunci. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lokacin da Annabi ya zo garin Madina, ya tadda su suna wasu bukukuwa na al'adun gargajiya. Sai ya ce, haƙiƙa Allah ya canza muku idi guda biyu mafi alkhairi fiye da wa'annan naku. Ya ce idin babbar sallah da kuma idin ƙaramar sallah. Wannan rana ta ƙaramar sallah ta idin babbar sallah na da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin rana ce mai girma ga musulmi, rana ce ta buɗe baki baki ɗaya, an kammala ibada ɗaya daga cikin ibadu masu girma, ibada ta azumin watan Ramadan. Sai a waye gari ranar sallah a je a gabatar da sallar idi, wadda a mafi ingancin magana ta malamai, sallar idi sunna ce wajiba ga dukkan musulmi, wanda kuma an ɗora ta ga maza da mata, yara da ƙanana, kowa ana so ya je. Amma waɗanda suke mukallafai wajibi ne, sunna ta wajibi ne su je sallar idi. Ya zo cikin Bukhari daga hadithin Ummu Atiyya, Allah ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a hiddo mata su zo sallar idi, da ƙananan mata da manyan mata. Ya ce kai hada matan da suke jinin al'ada su zo filin idi su halarta, amma idan za a yi sallah su janye jikinsu, in an gama sallah su dawo su ji huɗu ba tare da liman, a yi addu'o'i tare da su, a yi addu'o'i tare da su da ambatan Allah domin samun alkhairin da ke cikin wannan rana. A wannan ƙaramar sallah, ya ku bayan Allah, ya zo a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan gari ya waye, kafin ka bar gida ana son ka ci wani abu, domin azumi aka yi wata guda, to ana so ka ci wani abu da safe kafin ka bar gida. Abin da aka fi so a ci, kamar yadda hadisi ya tabbata, dabino, kuma dabinan mara ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko mai kama da wannan. Wannan shine sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da mutum ya zo fitowa gidansa zai te sallar idi, manzan Allah ya sunnanta kabarbari da ake faɗi har a je filin idi, har zuwa limamin idi ya fito. Kabarbarin su ne mutum zai dinga cewa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Zan ƙara maimaitawa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kai ta faɗi da kai da iyalanka da 'ya'yanka da duk waɗanda ka taho da su za a te sallar idi har a je filin idi. Da an je ba a yin nafila, za a samu wuri a zanna jiran limamin idi ya zo. Nan ma a yi ta ambatan Allah, a yi ta ambatan Allah, a dinga addu'o'i na fatan alkhairi Gare ka, ga al'ummarka, ga ƙasarka, ga malamanka da shugabanninka, kana addu'a ta alkhairi, Allah ya sabkar da alkhairi. In liman ya fito zai jagorance mu sallar idi, wadda za a yi raka'a biyu da Fatiha da sura, da Fatiha da sura, karatu bayyane. A raka'a ta farko a yi kabbara bakwai banda kabbara harama. A raka'a ta biyu a yi kabbara biyar banda wadda aka yi wurin tasowa. Idan an gama sallar idi, liman zai tashi ya huɗuba idi. In ya huɗuba idi, yana kamata al'umma mu zanna mu saurara. Sunna ne a zanna a saurari huɗuba idi. Muna gani yadda yake faruwa a masallatan idi, da an gama sallar idi, liman na miƙewa zai yi huɗuba, ba a zanna a saurara. Mafi yawa duk sai a tashi kakkaɓe darduma, a kama hannun yara, a ban liman shi kaɗai. To wannan alkhairi da mutum ya samu ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ta'ala ne kaɗai ya san girman lada da alkhairai da fa'idoji da bawa ya samu wannan rana da ya samu sallar idi, aka yi ta da shi, aka yi huɗuba da shi. Liman zai addu'o'i, ya addu'o'i ga al'umma, ya addu'o'i ga addinin musulunci, ya addu'o'i ga ƙasa. Duk wanda ke wannan filin sallar idi da shi ana amin amin. Alkhairi ne ba ƙarami ba da musulmi yake samu. Ya ku bayan Allah, kada mu saki mai sakaci sallar idi a ce ta kuce mana. Mu daure da mu da matanmu, 'ya'yanmu da 'yan uwa, kowa ya shirya a fita sallar idi. Muna fata za a yi sallar idi lafiya. Amma Madina, ni Nura Abubakar Yar Addu'a a Salafi, imam masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate, kuma ciyaman na ƙungiyar Almu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation, ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure, da wannan gidan TV mai albarka na Alfijir da kuma gidan rediyo mai albarka na Alfijir, ina yi ma dukkan musulmin duniya fata alkhairi da murnar sallah, da murnar sallah. Idun mubarakun, idin mubarakun, wa ayyamukum sa'id. Barakallahu fikum. Ina muku murnar sallah, happy sallah. Ina murnar sallah, Allah ya sa albarka, a hawan sallah lafiya. Ayyamukum sa'id. Barakallahu fikum. Ina muku murnar sallah, happy sallah. Ina murnar sallah, Allah ya sa albarka, a hawan sallah lafiya.